Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin takaitattun labaran duniyar daga nan BBC. Bayan wasu jerin zanga-zanga a farkon wannan makon, shugaban Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ya kira ga matasa da su kare ƙasar bayan tattaunawar diplomasiya da Rwanda kan kawo ƙarshen tawayen ƙungiyar M23 ta citira. Wazirin Jamus Olaf Scholz yana ziyara a birnin Beijing na China, wadda ita ce ta farko da wani shugaban Turai ke yi a ƙasar tun ɓullar annobar corona. Akwai kuma rahoto na musamman kan yadda ƙungiyoyin Albaniyawa masu aikata laifuffuka ke fataucin 'yanci rani daga Albaniyar zuwa Birtaniya. Shugaban Jamhuriyar Demokradiyyar Congo Felix Tshisekedi ya kira ga matasan ƙasar da su kafa abin da ya kira ƙungiyoyin banga domin tunkarar barazanar da ake fuskanta daga ƙungiyar 'yan tawaye ta M23 a gabashin ƙasar. A wani jawabi ta talabijin da ba a saba gani ba, shugaba Tshisekedi ya ce gwamnatinsa ba za ta zira ido kawai ta ƙyale 'yan tawayen na kashe fararen hular da ba su ji ba su gani ba. Ya umarci shugaban rundunar sojin ƙasar da ya kafa wasu cibiyoyin ɗaukan matasa aikin soja a dukkan larduna 26 na ƙasar. Ya zargi Rwanda da marawa 'yan tawayen baya, zargin da Rwanda ta sha musantawa.
Ce pays va nous
Wata makwabciyar ƙasa ta ba mu mamaki da sake farfado da 'yan ta'addan ƙungiyar M23 yayin da aka murƙushe ta a shekara ta 2013. A yanzu M23 ta dawo, musamman a Bunagana, wurin da ta mamaye tun ranar 13 ga watan Yunin shekara ta 2022.
Pour faire face à cette situation, deux
Domin magance wannan yanayi, muna da zaɓi biyu, diflomasiya ko kuma yaƙi. Na yanke shawarar fifita zaɓin farko, ko da ko hakan zai kai ga na biyun, saboda rashin samun sakamako.
À la seconde, faute de
To, za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Wazirin Jamus Olaf Scholz yana ziyara a China, wadda ta janyo cece kuce a Jamus da wasu ƙasashen Turai. Shine shugaban wata ƙasar yammacin duniya na farko da ya je China a cikin shekaru 3 da suka wuce. A lokacin tattaunawar tasu, shugaba Xi ya faɗa wa Mr. Scholz ɗin cewa akwai buƙatar a ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Sai dai wazirin na Jamus yana fuskantar matsin lamba domin ya tado batun keta hakkin bil'adama a China a lokacin ziyarar tasa. Gade Imam Sale da ƙarin bayani.
Ana yi masa tarbar girma a Beijing. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya je ƙasar China ne domin wani gajeren rangadi. Yayin da yake tafiya tare da shugabannin kasuwancin Jamus da yawa, ba a ɗauke wa shugaban gwamnatin kiyayewa da tsauraran dokokin cutar corona na China ba. Ba zai iya kwana ba, don haka zai shiga ne ya kuma sake fita a wannan ranar. Duk da haka, China na yin marhabin da ziyarar wani babban shugaban Turai.
Muna fatan ziyarar farko da shugaban gwamnatin Jamus Scholz ya kai ƙasar China za ta yi nasara. China da Jamus muhimman abokan hulɗa ne ta kowane fanni.
Shugaba Scholz ya gana da shugaban China a babban ɗakin taro na ƙasa. Shugaba Xi ya ce ya kamata ƙasashen biyu su yi aiki tare domin tabbatar da zaman lafiya a duniya. An soma kafa dangantakar shekaru 50 da suka wuce, lokacin da shugaban gwamnatin wancan lokaci Willy Brandt ya buɗe hanyoyin diflomasiyya tare da Beijing. A wannan shekarar da Richard Nixon ya gana da shugaba Mao, inda ya zama shugaban ƙasar Amurka na farko da ya taɓa ziyartar ƙasar China. Ganawar tasu ta kasance wani sauyi ga ƙasar China tare da ƙasashen yamma, kuma Jamus ta kasance babban mai cin gajiyar. China ta kasance babbar abokiyar cinikayyar Jamus cikin shekaru 6 da suka gabata.
China ta ceci tattalin arzikin Jamus a lokuta da yawa lokacin da muka fuskanci matsaloli kamar matsalar kuɗi. Kowa ya shiga cikin matsala, amma Daimler ya sayar da motoci Marsandi S-Class fiye da kowane lokaci a tarihinsa.
Olaf Scholz zai yi fatan ziyarar tasa za ta ƙarfafa dangantakar tattalin arziki. Sai dai masu suka sun ce yana tafka kurakurai iri ɗaya na dogaro kawai akan China, kamar yadda a baya Berlin ta yi tare da Rasha. Amurka da ke bin manufar janye jiki daga China ta buƙaci Jamus ta yi taka tsantsan.
中德之间的务实
Aikin haɗin gwiwa tsakanin China da Jamus lamari ne da ya shafi ƙasashen biyu.
Bai kamata Amurka ta soke shi ba, ba wani dalili, kuma ba ta da ikon tsoma baki ko shiga tsakani.
China da 'yan ƙasarta biliyan 1 da miliyan 400 na takama da ɗimbin ƙarfin tattalin arziki. A lissafin Scholz, yana da kyau shugaba Xi ya kasance a kusa. Ko da kuwa hakan zai janyo suka daga ƙawayen Jamus na asali.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An umarci makarantun firamare da ke Delhi, babban birnin India, da su rufe daga gobe Asabar saboda mummunar gurɓacewar yanayi. Babban ministan da ke kula da birnin ya ce za a dakatar da wasu ayyuka da ake yi a waje ga sauran makarantu. Matakin ya zo ne bayan da mizanin auna ingancin iskar shaƙa a birnin ya kai maki 472, wanda haɗari ne ga lafiyar ɗan adam. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya ce mai yiwuwa ya tsaya takarar shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa. A jawabinsa a wajen wani taron gangami a jihar Iowa, Mr. Trump ɗin ya ce akwai yiwuwa matuƙa ya sake yin takara a 2024. Yana kamfe ne ga 'yan takarar jam'iyyar Republican a zaɓen tsakiyar wa'adi da za a yi a makon gobe. BBC ta saurari shaidun da ke cewa ƙungiyoyin Albaniyawa masu aikata laifuffuka na amfani da sansanonin 'yanci ranin da ke arewacin Faransa wajen ɗaukar ma'aikata. Suna yi musu tayin biya musu kuɗaɗen tsallaka teku don shiga Birtaniya idan sun yarda su yi masu fataucin miyagun ƙwayoyi da zarar sun shiga ƙasar. Alƙaluman gwamnatin Birtaniya dai sun nuna cewa kashi 1 cikin 3 na 'yanci rani 38,000 da suka isa Birtaniya kawo yanzu a bana 'yan Albania ne. Wakiliyar BBC Lucy Williamson ta tattauna da jama'a Albaniyar da Faransa da kuma Birtaniya, ga kuma Aishatu Musa da fasarar rahotonta.
Za ta yiwu akwai masu fasa kwabri da yawa da ke da alaƙa da kowane jirgi da kowane ɗan cirani. Albaniyawa masu dillanci da 'yan Birtaniya masu ba da tabbaci, sannan da ƙungiyoyin miyagu na Kurdawa. Wani mutum da ya biya kuɗin tahiya a wani kwale-kwalen Kurdawan ya ce wasu masu ɗaukan ma'aikata don fataucin miyagun ƙwayoyi a Birtaniya sun tuntuɓe shi a wani sansanin 'yan cirani.
Sun yi min tayin ababuwa da yawa, sun ce za su biya min kuɗin tafiya, za su bani aiki. To amma ban nuna sha'awa ba.
Daga nan ne tahiyar ɗan ciranin Albaniyar ta soma. Za a iya ganin babu mutane da yawa a ƙananan garuruwa irin su Laknas, gidajen da ke rihe da wuraren shan shayin da ba kowa. Yayin da kuɗin tsallaka teku zuwa Birtaniya ya ragu, mutane na ta tahiya daga unguwannin kewayen birnin Tirana. Mazauna nan sun ce tuni kashi 70% na al'ummar sun tahi, kuma da yawa daga cikin waɗanda suka rage a wurin na tunanin bin sahunsu. Tallace-tallace a kafofin sada zumunta Albania na alkawarin jigilar mutum kan wajejen fan 3,000. Akwai dillalan da za su shirya jigila daga Brussels da Paris da kuma Dunkirk. Ma'aikatan BBC sun tuntuɓi wasunsu bayan sun yi shigar burtu sun ce su 'yan Albania ne. A cikin minti 30 an yi musu tayi biyu na tsallaka iyakoki da kuma shawara kan yadda za su nemi mafaka a Birtaniya. Wannan ne dalilin da 'yan sandan Birtaniya suka ce da wuya a iya karya lagon masu fataucin.
Whereas in drugs, firearms, you would see
Ta ce a ƙungiyoyi masu fataucin ƙwayoyi da makamai akwai tsari irin na Ubangida. Ba ma ganin irin wannan a ƙungiyoyin miyagu masu fataucin 'yan cirani. Muna ganin ƙungiyoyi masu hulɗa da juna ne a wannan hanyar ciranin.
that migration route.
In ji jami'an Faransa, Albaniyawa ne dillalan ƙungiyoyin miyagu na Kurdawan Iraki, waɗanda har yanzu su ne suka yi kane-kane a jigilar kwale-kwale daga Faransa. A watan jiya ne ɗan Mashilinda ya tsallako teku daga Dunkirk ba tare da taimakon dillalai ba.
Në një moment që nuk kishe një garant në Angli.
Wani ɗan uwa a Ingila ne ya ba da tabbaci, in ji ta, ya sa aka ɗauko ɗan nata. Tuni kuma ƙanansa mai shekara 14 shi ma yana harama kamo hanya. Duk wata nasarar da aka samu wajen tsallakowa na ƙarfafa gwiwa 'yan Albaniyar da ke can gida.
To za ku samu duka labaran ne a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To ƙarshen shirin kenan, a madadin kowa da kowa ne Alhaji Jori Kulibali nake cewa mu kwana lahiya daga nan London.